Shugabanci. Amma kana da ɗaya ba ka da ɗaya, kana cikin haɗari, kana cikin haɗari. Misali yanzu shugaba Buhari, Allah ji ganshi, kowa kashi 90 cikin 100 na 'yan Najeriya suna masu shaidan shi ba ɓarawo wani. Haka ne, bai ɗabi dukiyan jama'a ba. Amma kuma kashi 90 cikin 100 na 'yan Najeriya suna masa shaidan ya kasa tsare dukiyar Najeriya, an yi wa wasu. Haka ne ko ba ka ba? Ya ci ɓangare ɗaya, ɓangare da kuma ya me ya faɗi. Isa babban malami Ibn Uthaymin yake cewa a samu shugaba wanda shi ya ɗebi kuɗin mutane amma ya hana mutane ɗiban wa wasan dukiyar, amma shi ya ɗiba, wannan ya fi sauƙi akan a ce shi ya koma gefe ɗaya ya zuba ido an wawashe. Don abin da za a wawasa zai fi abin da shi zai wawasa. Idan shugaba ya san ba zai tsare amanan nan guda biyu ba, abin da ya masa amfani kar ya yi shugabancin. To kun ga shugabancin zamani, mutum zai fito ma ya ci a zaɓe shi. To kun gani, saboda haka fito a nemi shugabanci yana da matuƙar haɗari. Abdurrahman ibn Samura sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ga Annabi na raba mukamai, sai manzo Allah ya lura cewa shi ma yana son a bashi wani mukami ya taimaka. Sai ya ce masa, ya Abdurrahman ibn Samura, ya ce kai kana da rauni, karka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu ne, ka je ka gamu da Allah lafiya, ba haƙƙin mutane akan ka shi fi maka amfani. Ko mutum biyu ne, Annabi ya gaya masa, karka yadda. Kana son a baka shugabanci? Wallahi karka yadda, baka cancanta ba, baka cancanta ba. Saboda haka jama'a, shugabanci gudunsa ake yi. Lokacin da aka naɗa Sayyidina Umar Amirul Muminin, mutane suna zuwa suna masa mubaya'a. Waɗanda yake su ba su appointment sai ce kai jirani, yana gaisa da mutane, na gaisa, na gaisa, na gaisa, wanda yawa jirani, jirani. Daga baya sai mitin da su, sai ce kai an baka mukami kaza, kai an baka mukami kaza, kai an baka mukami kaza. Amma ba murna suke ba ba. Yau da aka ce an baka mukami a gwamnati, celebration ko? Eh, Abdurrahman bin Samura, a abin nan Sa'idu bin Amir kai, aka ce an bashi gwamna, ya ce rufa min asiri, ce ba zan iya ba. Ya ce to ni zan iya ne kuka ɗora mun? Ai sai da mu nemi taimakon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba kai ka nemi shugabanci ba, jama'a ne suka ga ka dace suka ɗora maka, Allah zai ma jagora. Amma idan kai ne ka fito ka ce a zaɓe ni, a bani shugabanci, Allah zai barka da dabararka. To wa yake kai labari yau? Ba mai kai labari. Kuma Yahuda sun mana makirci, an baka shugabanci, ka san ba za ka yi riƙe amana ba, kuma su bugu da ƙari sai a baka Alƙur'ani a ce ka rataya, kuma ka ce ma Allah, inna lillahi wa inna ilaihi, kuma ka ce da Allah ba da Ƙur'anin za ka yi aiki ba, da constitution, da constitution nawa na mutane, ga kuma na Allah ka rataya, kana gaya ma Allah ba za ka yi aiki da shi ba, za ka yi aiki da na mutane. Ya za ka samu taimakon Allah? Zai yiwu? Kisa kowa cikin baƙin ciki karewa, ba mai ƙare mulkinsa cikin farin ciki, kowa cikin baƙin ciki karewa, saboda tsarin ba tsarin da za a ƙare a cikin farin ciki ba ne. Wanda aka kiyayi haƙƙin mutane. Kar ka yi garajin cewa Allah zai yafe mutum haƙƙin wani, ka dinga jin cewa Babu matsala. Akwai wani malami, na manta a zamanin kowaye, ko sai na Umar ko wani, aka ce za a ba shi shugaban alƙalai, shi ne shugaban alƙalai, babban malami ne na karantarwa. Sai je sai ɗauko kwanon abinci, sai ya zo kan titi, sai same ku, za ka ci? Za ka ci? Allah da daɗi. Sai je sai, za ka ci? Za ka ci? Bismillah Umar, bismillah, da daɗi fa. Sai tsalle kuma sai koma can. Me aka ɗauka? Ya zare. Ya koma cikin gidansa, ya ce na dawo daga wajen wanda suka zare. Ya gaya matarsa, eh, mutane sun ce ya zare ko? Shi kuma a gurinsa su ne suka mai, su ne suka zare da suka raba shi da mukamin. Aka janye sunansa, aka sa sunan wani. Ya dan huta abinsa kwana biyu, ya fito ya kama darasi. In aka yi darasi ɗaya, aka yi darasi biyu, aka yi darasi uku, idan zararre ne za a gane ko ba za a gane ba. To kuma karatu na tafiya lafiya lau. Saboda haka shi ashe zare wanda ake cewa ya yi dabara ya zare kansa ne daga mulkin. Haka suke gudun abin. Yanzu kuma haka ake neman shi ido buɗe. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Haram, baban Jabir bin Abdullahi, dattijo kenan, shi ne kaɗai mutumin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce yana son a kai shi ya gan shi. Ya rasu, Allah yana son a kai masa gawan shi ya gan shi. Eh, su biyu na cikin sahabbai ba irinsu, da Sa'ad bin Mu'az, shi kuma da ya rasu sai da al'arshi ya girgiza, aka ce ihtazza al'arsh li mauti Sa'ad bin Mu'az. Annabi ce al'arshi ya shige yau, al'arshi ya girgiza saboda Sa'ad bin Mu'az ya rasu. To wannan dattijon Abdullah bin Haram da aka kai ma Allah, Allah ya ce a kawo shi, aka kai masa, ya mutu da bashi a kan shi, ya mutu da bashi a kan shi. Eh, wa ya fi cancantan Allah ya biya masa bashi? Ta nake shi ne. Eh, sai ɗansa Jabir ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce makin Allah, babansa ya mutu da bashi, ya bar masa wasiyar idan gonarsu ta yi.